Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce zaɓuɓɓukan shekarar 2023 sun nuna yadda mulkin demokuraɗiyya ke samun ci gaba da kuma ƙara ƙarfi, musamman ma ta yadda masu zaɓe suka waye tare da sanin shugabannin da za su zaɓa. Shugaba Buhari ya bayyana haka ne sa'ilin da ya karɓi bakuncin sabon sarkin Dutse, Alhaji Muhammadu Hamim Nuhu, a fadar sarki Abuja, inda ya ce sakamakon zaɓen gwamnoni guda 10 da suka kasa samun nasarar zuwa majalisar dattawa ya nuna ƙarara cewa yanzu babu tabbas game da samun mulki, kuma yanzu masu zaɓe suke da wuƙa da nama. A cewarsa, hakan ya nuna cewa dimokuraɗiyyar mu na ƙara girma tare kuma da yadda masu zaɓe suka waye. Abin da ya bani mamaki shine ɗan Najeriya da aka raina a yanzu shi ke da wuƙa da nama wajen zaɓar wanda ya dace. An mayar da cewa bayan gwamna ya yi shekaru 8, daga nan zai tafi majalisar dattawa ba tare da shan wahala ba. Daga yanzu babu wanda zai sake raina mai zaɓe a Najeriya. Siyasa za ta zama abu mafi wahala nan gaba, a cewar Buhari. Da yake magana, sabon sarkin Dutse Alhaji Muhammadu Hamim ya gode wa gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari saboda taimakawa jihar Jigawa da ta samun ci gaba a ɓangaren noman shinkafa da amincewa da gina layin dogo daga Kano zuwa Dutse da kuma kawo zaman lafiya a jihar. To nan kuma ƙungiyar magoya bayan jam'iyyar APC ta bayyana, wato jam'iyyar APC a shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan ta bayyana cewa tsoron kasancewar Barau Jibrin shugaban majalisar dattawa a Najeriya shine ya sanya jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari yin adawa da shirin baiwa shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan kujerar. A cewar magoya bayan na APC a yayin wata ganawa da manema labarai a nan a Kano, zaɓuɓɓukan shugaban ƙasa da na 'yan majalisu sun birne duk wani dalili da NNPP ta gabatar akan bin tsarin karɓa-karɓa game da shugabancin majalisar dattawan. Idan ba a manta ba, an jiyo mai magana da yawun jam'iyyar NNPP Abdulmumin Jibrin Kofa, wanda ɗan majalisar wakilai ne daga jihar Kano, na cewa bai kamata a bari musulmi daga shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan ya zama shugaban majalisar dattawa ba. A hirarsa da tashar talabijin ta Channels a ranar Larabar da ta gabata, Abdulmumin Jibrin Kofa ya kafa hujja da tsarin da aka yi amfani da shi a shekarar 1999, inda ya ce kamata a yi shugaban majalisar dattawa na nan gaba ya fito daga shiyar kudu maso gabas. Sai dai a martaninsa, shugaban ƙungiyar ceton shiyar arewa maso yamma ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, Muktar Gora, ya ce mai magana da yawun jam'iyyar ta NNPC, wato mai magana da yawun NNPP din ya bayyana irin tsoron da ya kama jam'iyyarsu game da karuwar farin jinin Barau Jibrin a siyasar Kano da ma shiyar arewa maso yamma. To anan ma ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP a zaɓen shekarar 2023, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya zargi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da gaza gudanar da sahihin zaɓe a shekarar 2023. Ya ce shugaban ƙasar bai yi abin da ya dace ba domin ganin an gudanar da sahihin zaɓe. Ya kuma zargi jam'iyyar APC mai mulki da yin magudin zaɓe a wasu jihohi, musamman ma zaɓen shugaban ƙasa. Kwankwaso ya yi zargin cewa sakamakon zaɓen da aka kammala ba zaɓin 'yan Najeriya ba ne. Da yake magana a taron farko bayan zaɓen shekarar 2023 na majalisar zartaswar jam'iyyar NNPP ta ƙasa, tsohon ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Kano har sau biyu ya koka da yadda 'yan Najeriya ba su samu damar cin moriyar canji mai kyau da suke nema ba. Ya kuma bayyana cewa 'yan Najeriya sun gaji da jam'iyya mai mulki, domin ya ci gaba da cewa APC ta koma sayan ƙuri'u da kuɗaɗen gida da na waje da kuma yin amfani da 'yan daba wajen murƙushe 'yancin masu zaɓe. Sanata Kwankwaso ya yi kira na musamman ga gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya zarga da shigo da 'yan daba daga jihohi da ƙasashen makwabta, kamar yadda kuma ya nuni da cewa akwai sa hannun wasu jami'an tsaro a tashe-tashen hankulan da suka shafi zaɓe. A yayin da yake zargin 'yan siyasa da cewa da gangan suke talauta 'yan Najeriya domin su sayi ƙuri'u a lokacin zaɓe, ya yi gargaɗin da a guji cin nasara ko ta halin ƙaƙa, domin ya koka da yadda rashin adalci ke haifar da 'yan fashi da Boko Haram da sauran rikice-rikicen da suka addaba al'ummar ƙasar nan.
Masu sharhi akan harkokin siyasa a Najeriya na ci gaba da yin tsokaci akan ganawar da 'yan majalisar wakilai da suka fito daga ɓangaren jam'iyyun hamayya suka yi a makon da muke ciki. Ganawar dai ta samu halartar sabbin 'yan majalisu da kuma waɗanda aka sake zaɓa domin wakiltar jama'arsu a majalisa ta 10 da ake shirin kafawa a watan Yuni, wato a watan Yuni mai zuwa. Farfesa Kamilu Sani Fagge malami ne a tsangayar siyasa a Jami'ar Bayero ta Kano. Ya shaidawa kafar yada labarai ta BBC cewa irin wannan ganawa rikita-rikitar siyasa ce kawai. Ya ce a gaskiya sun yi sauri wajen gudanar da wannan taro, to amma ina ga sun yi ƙoƙari ne da ake cewa a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, domin idan an zo rantsar da majalisar kuma ba za su yi wani abu da zai kawo rudani ba, to ko shakka babu ba za a yi da su a majalisar ba. Malamin jami'ar ya ce a yanzu waɗannan 'yan majalisar wakilan sun san cewa babu wanda zai iya kafa musu, wato kafa masu rinjaye a majalisar, dole sai an yi haɗakar gwiwa, to za su samu damar a nemi haɗin kansu domin a samu jam'iyya mai rinjaye a majalisar ta wakilai. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda rundunar sojin ƙasar nan ta ce ta yi nasarar kashe mayaƙan Boko Haram har 48, sa'an nan wasu 974 sun ajiye makamansu tare da miƙa wuya. Daraktan yaɗa labaran shalkwatar tsaron ƙasar nan, Manjo Janar Musa Dan Madami, shi ne bayyana wa manema labarai hakan, inda ya ce 'yan tada ƙayar bayan sun miƙa wuya ne haɗe da iyalansu cikin makonni 2 da suka gabata. Ya ce rundunar ta yi amfani da salo iri daban-daban wajen kai hare-hare akan 'yan ta'addar Boko Haram. Dan Madami ya ce dakarunsu na Operation Haɗin Kai sun kaddamar da wasu hare-hare akan 'yan Boko Haram a ranar 23 ga watan Maris a cikin ƙananan hukumomin Askira Uba da Mafa da kuma Bama, inda suka kashe bakwai daga cikinsu a yayin da wasu kuma suka tsere. Ya ce sun yi nasarar ƙwato kayayyaki da makamai masu yawa, kama daga kayan haɗa bama-bamai da kekuna da babura da makamantansu. Dan Madami ya ce sun kuma samu nasarar tarwatsa maɓoyar 'yan tada ƙayar bayan, abin da ya yi sanadin mutuwar da dama daga cikinsu tare da jikkata wasu. Ya ce hare-haren da suka kaddamar da jiragen sama kuma sun lalata kayayyakin 'yan Boko Haram ɗin. Nan kuma wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da tsohon mataimakin gwamnan jihar Nasarawa, Farfesa Onje Wado. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar, DSP Rahman Nansel, ya tabbatar wa manema labarai da afkuwar lamarin, inda ya ce hakan ta faru ne da safiyar Juma'an nan. Ya ce an yi awon gaba da tsohon mataimakin gwamnan ne sa'ilin da 'yan bindigar suka kutsa kai cikin gidansa da ke ƙauyen Gwagi a ƙaramar hukumar Wamba ta jihar. Mai magana da yawun 'yan sandan ya ce haɗin gwiwar 'yan sanda da wasu jami'an tsaron na can suna ci gaba da bin sawun maharan da nufin ceto wanda aka yi garkuwa da shi. To a makwabciyar jihar Nasarawa, Taraba kuma, ana fargabar cewa mutane da dama sun rasa rayukansu a wani rikici tsakanin Kuteb, wato kabilar Kuteb, da Fulani makiyaya a cikin karamar hukumar Usa ta jihar Taraba. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa duk da yake ba a san musabbabin tashin rikicin ba, amma wani ganau ya ce 'yan kabilar Kuteb ne suka zargi Fulani da kai hari akan mutanensu, abin da ya haddasa kisan kai da kuma yin garkuwa da wasu. Ganau ɗin ya ce hakan ta sa 'yan kabilar Kuteb suka kai wa Fulani hari wato akwai sati a ranar Alhamis, abin da ya sa faɗan ya bazu zuwa garin Fikiye, in ji shi ganau ɗin. Ana kyautata zaton cewa mutane da dama sun rasu. Jagoran ƙungiyar al'ummar Kuteb, Emmanuel Ukwem, ya shaida wa jaridar ta Daily Trust cewa an samu asarar rayuka daga dukkanin ɓangarorin ƙabilun biyu. Ya ce mutane sun tsere wa yankin a yayin da ake ciki, wato ake ci gaba da faɗa, inda kuma aka ƙona gidaje da dama. Rahotanni sun ce an kai hari gidan sarkin Lissam Kwai Ando Madugu, inda wasu fusatattun matasa suka ƙona fadarsa bayan da suka zarge shi da marawa Fulani baya. A cikin makon nan ne dai shugaban karamar hukumar ta Usa, Abarshi Musa, ya yi murabus bayan da ya zargi gwamnatin jihar da kasa ɗaukar mataki akan kashe-kashen mutanen da basu ji basu gani ba da ya zargi Fulani da yi. To nan ma A makwabciyar jihar Tarabar Benue, akalla mutane 46 ne da suka hada ɗan shugaban ƙaramar hukumar Otukpo da ɗan sanda ɗaya aka kashe a yammacin ranar Laraba da ta gabata a wani hari da wasu da ake kyautata zaton makiyaya ne ɗauke da makamai suka kaddamar a ƙauyen Umogidi da ke ƙaramar hukumar Onetakpa Adoka a ƙaramar hukumar ta Otukpo, wato da ke gundumar Onetakpa Adoka a ƙaramar hukumar Otukpo ta jihar Benue. Rahotanni sun ce adadin waɗanda suka mutu na iya zarta haka saboda mutane da dama sun tsere, kuma har yanzu ana ci gaba da laliban inda suka makale. Harin dai ya zo ne bayan wani hari da aka kai wa wannan al'umma a baya wanda ya sanadiyar mutuwar mutane uku, kuma sa'ilin da makiyaya ɗauke da muggan makamai suka afkawa al'ummar karo na biyu a cikin ƙasa da sa'o'i 12 ba a jima da binne gawawwakin waɗanda suka kashe ba. Shugaban ƙaramar hukumar ta Otukpo, Mr. Bako Eji, wanda ɗan ƙauyen ne kuma aka kashe ɗansa a harin, ya koka da yadda maharan ke ƙoƙarin mamaye musu yankuna. A cewar Mr. Eji, bayan harin da aka kai a baya wanda ya sanadiyar mutuwar mutane uku, sun je ziyarar ƙauyen ne domin halartar jana'izar gawawwakin sa'ilin da maharan suka afka wa ɗan nasa. A nan kuma, a ranar Alhamis ne wasu 'yan bindiga suka kashe jami'an 'yan sanda uku tare da jikkata wani guda ɗaya a wani hari da suka kai a jihar Edo. Bayanai sun ce jami'an baki ne, wato jami'an baki ne a sa'ilin da aka yi musu kwanton bauna a kusa da garin Ago akan hanyar Igara zuwa Auchi ta jihar ta Edo. Rahotanni sun ce an kashe ɗaya daga cikin maharan tare da jikkata wani daga cikinsu. A ruwaito cewa an kwato bindigogi guda shida daga hannun maharan. Lamarin da ya faru ne a tsakanin ƙarfe 5:30 zuwa 6 na safiya kusa da babbar kasuwar Ago. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ta Edo, SP Chidi Nwabuzo, ya ce har yanzu rundunar bata samu cikakken bayani akan harin ba, amma tana ci gaba da bincike. Gwamnatin tarayya ta caccaki wasu ƙasashen yammacin duniya akan yadda suka amince da haramtacciyar ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra ta IPOB daga kasancewarta ƙungiyar ta'addanci, wato duk da kasancewarta ƙungiyar 'yan ta'adda. Ministan yaɗa labarai da al'adu na ƙasar nan, Alhaji Lai Muhammad, wanda ya magana a birnin Washington DC a sa'ilin da yake ganawa da wasu ƙungiyoyin yaɗa labarai na ƙasa da ƙasa da cibiyar siyasa, ya ce ko kuma cibiyoyin siyasa, ya ce munafici ne ƙasashen yammacin duniya ke yi inda suke yin ikirarin yaƙi da ta'addanci amma suka koma suna goyon bayan 'yan ta'addar ƙungiyoyi irin su IPOB. Ministan ya je Washington DC ne domin tattaunawa da ƙungiyoyin yaɗa labarai na ƙasa da ƙasa da masu sanya idanu a kan zaɓen shekarar 2023 da aka kammala. IPOB ƙungiya ce ta 'yan ta'adda da gwamnatin Najeriya ta ayyana, amma duk da haka wasu ƙasashen yammacin duniya suna mu'amala da ita. Suna ba su damar tara kuɗaɗe, wasu suna ba su damar yin amfani da 'yan majalisa da kuma haɗi da wasu tallafi daga wani, wato duk domin a hargitsa ƙasar nan, a cewa Alhaji Lai Muhammad. Lai Muhammad ya kuma yi kira ga kafafen yaɗa labarai na ƙasashen waje da su daina wallafa labaran ƙanzan kurege a na shafukan sada zumunta game da zaɓen Najeriya na shekarar 2023 a kan dandalinsu. A nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sana za ku ji cewa hukumar shirya aikin hajjin ƙasar nan NAHCON ta sanar da kuɗin kujerar hajjin bana. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a shafinmu, adireshinmu na intanet channelstv.com, ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku.
Yanzu kuma shirin namu zai dora inda gwamnatin jihar Kano ta mallaka wa kamfanin jaridar Triumph mallakinta shaguna 64 a sabuwar kasuwar canjin kuɗaɗe ta zamani da ta gina a harabar kamfanin. Gwamnatin ta ce kimar shaguna 64 da ta baiwa kamfanin na ɗab'i na Triumph a sabuwar kasuwar da ke ƙaramar hukumar Fagge ya kai naira biliyan 1 da miliyan 400. Kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ya ruwaito cewa shaguna 64 da aka baiwa kamfanin na Triumph ya kai kaso 1 bisa 4 na sabuwar kasuwar. Manajan daraktan Triumph, Alhaji Lawan Sabo Ibrahim, ya bayyana cewa da kaso 25 cikin 100 na hannun jarin shagunan da aka baiwa gwamnatin jihar a kasuwar, nan da nan lokacin nan ɗan lokaci kamfanin zai fara samar da wato zai fara sama wa gwamnati kuɗaɗen shiga. Da take mika shagunan, wakiliyar kamfanin Lamash Properties wanda ya yi aikin ginin, Hajiya Hadiza Abdulkadir, ta ce a shekarar 2020 ne gwamnatin jihar ta ba su aikin haɗin gwiwar gina sabuwar kasuwar canjin kuɗaɗe ta zamani a harabar kamfanin na Triumph da ke Fage. Manajan daraktan Triumph, Alhaji Lawan Sabo Ibrahim, ya ce mallakar shagunan a kasuwar canjin za ta farfado da kamfanin ɗab'in ta hanyar samar masa da kuɗaɗen sayan sabbin injina da kayan aiki da kuma kuɗaɗen shiga ga kansa da kuma gwamnatin jihar Kano. Hukumar shirya aikin hajji ta Najeriya, NAHCON, ta bayyana cewa mahajjatan bana za su biya naira miliyan 2,890,000 a kan karamar kujera. Shugaban hukumar ta NAHCON, Zikirullahi Hassan, shine ya bayyana hakan a Juma'an nan. Zikirullahi Hassan ya alakanta karin kuɗin kujerar aikin hajjin akan hauhawar farashin kayayyaki a ƙasashen Najeriya da Saudiya. Ya kuma kara da cewar an cimma matsaya akan karin kuɗin kujerar ne bayan tattaunawa da shugabannin hukumomin alhazai na jihohi. Ya ci gaba da cewar an kasa farashin kujerun aikin hajjin na bana ne zuwa kaso 8, inda jihohin Adamawa da Borno za su biya mafi kankanta, a yayin da jihohin Lagos, Ogun da Oyo za su biya farashi mafi yawa na naira miliyan 2,990,000. Shugaban hukumar ta NAHCON ya ce shugaban kasa Muhammadu Buhari ya amince da kamfanonin jiragen saman da za su yi jigilar alhazai a bana. Daga fannin labaran ƙetare kuma, hukumar lafiya ta duniya WHO ta ce al'ummar Afirka su miliyan 672, wanda ke wakiltar kaso 48 cikin 100 na al'ummar nahiyar, ba sa samun kulawar lafiya da ya kamata a yayin da suke rayuwa a cikin cututtuka. WHO ta ce daidai lokacin da ƙasashe ke baje hajar gagarumin ci gaban da suka samu a ɓangaren kiwon lafiya a yayin bikin ranar lafiya ta duniya, har yanzu Afirka na ganin mummunan koma baya a ɓangaren. Daraktan hukumar WHO shiyar Afirka, Dr. Matshidiso Moeti, ta ce ɓangaren kiwon lafiya na ci gaba da samun koma baya a nahiyar Afirka, wanda ke da nasaba da rashin kulawar shugabanni domin haɓaka sashen. A sanarwar da ta fitar a ranar lafiya ta duniya ko World Health Day da ke gudana a kowace ranar 7 ga watan Afrilu, shugabar ta WHO reshen Afirka ta ce gazawar ɓangaren lafiya ya haddasa karuwar cututtuka a sassan nahiyar da kuma tsanantar cututtuka masu haɗari. Dr. Matshidiso Moeti ta ce abin takaici ne yadda hatta ƙananan cututtuka da ba su kai su yi kisa ba suke iya kashe tarin jama'a a nahiyar ta Afirka saboda gurguncewar ɓangarorin kiwon lafiya. An kashe wasu mata su biyu a Isra'ila a yayin da wata guda ta samu munanan raunuka sakamakon harbin bindiga da aka kai a gabar yamma ta kogin Jordan da aka mamaye, a cewar sojojin Isra'ila da kuma ma'aikatan kiwon lafiya. Matan a cikin wata mota da ta yi hatsari bayan da aka harbe su a kusa da unguwar Hamra da ke gabar kogin Jordan. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Magen David Adom ta ce matan biyu 'yan shekaru 20 sun mutu nan take a wurin, inda ta ukun daga cikinsu wadda ke da shekaru 45 ke cikin mawuyacin hali. Rundunar ta ce dakarunta sun fara farautar maharan. Tun da fari an bayar da rahoton faruwar lamarin a matsayin taho gama tsakanin wata motar Isra'ila da kuma ta Falastinawa, amma lokacin da sojojin suka isa gurin sun ga harsashi da dama a cikin motar mallakin 'yan Isra'ila.
Jirgi mai saukar ungulu ya ɗauki matar da ta samu rauni zuwa asibiti domin yi mata magani. Kwamishinan 'yan sandan Isra'ila Kobi Shabtai ya yi kira ga dukkanin 'yan Isra'ila da ke da lasisin mallakar bindigogi su fara ɗaukar makamansu. Daga fagen wasanni kuma, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Karim Benzema ya kafa tarihi a wasan da suka yi da Barcelona a matakin kusa da na ƙarshe a gasar Copa del Rey bayan da ya jefa ƙwallaye uku rigis a raga. Nasarar jefa ƙwallayen uku da Benzema ya yi a ragar Barcelona a filin wasa na Nou Camp ko Camp Nou ya sanya shi zama ɗan wasan Real Madrid na farko da ya zira ƙwallaye uku a wasan El Clasico tun bayan Ferenc Puskas a shekarar 1963. Duk da yake a shekarar 1995 ɗan wasan Madrid Ivan Zamorano ya ci ƙwallo uku, amma ba a gidan Barcelona ba. Benzema mai shekaru 35 ya kafa tarihin da hatta Cristiano Ronaldo da ya fi kowa jefa ƙwallo a raga a tarihin Real Madrid ya gaza kafawa. Karo na biyu kenan a jere da Benzema ke cin ƙwallaye uku a wasa, domin ko a karawar da suka yi da Real Valladolid a ƙarshen mako a gasar La Liga sai da ya zira ƙwallaye uku a ragar. Ko a kakar shekarar ta gabata sai da Benzema ya kafa tarihin shiga jerin 'yan wasa huɗu da suka taɓa zira ƙwallaye uku a raga a gasar zakarin nahiyar Turai bayan da ya ci ƙwallaye uku a wasansu da PSG da kuma wanda suka yi da ƙungiyar Chelsea. Chelsea ta tuntuɓi tsohon kociyanta kuma na Roma a yanzu Jose Mourinho domin ya sake komawa ƙungiyar ta Stamford Bridge a karo na uku, in ji jaridar Relevo. Haka kuma Mourinho ya samu tayin tafiya Saudiya aiki na shekaru 2 inda za a bashi albashin Euro miliyan 120, in ji jaridar Corriere dello Sport. Har wa yau Chelsea na neman sayan ɗan gaban Benfica Goncalo Ramos ɗan ƙasar Portugal mai shekaru 21, in ji jaridar Football Insider. Inter Milan na son ƙulla wata sabuwar yarjejeniya da ɗan bayanta na Italiya Alessandro Bastoni, a yayin da Manchester City ke nuna sha'awarta akan ɗan wasan mai shekaru 23, in ji jaridar Calcio Mercato. Barcelona na da ƙwarin gwiwa cewa za ta iya sayan ɗan bayan Portugal Joao Cancelo daga Manchester City a bazara. A yanzu ɗan wasan mai shekaru 28 yana zaman aro ne a Bayern Munich, in ji jaridar Sports. Manchester United na tattaunawa tsawon makonni a kan cinikin Jeremy Frimpong na Bayer Leverkusen, wanda ke son a bata Euro miliyan 50 akan ɗan bayan mai shekaru 22, in ji jaridar Bild ta ƙasar Jamus. Barcelona da Bayern Munich su ma suna son matashin ɗan wasan na Holland a bazara mai zuwa, in ji jaridar Fabrizio Romano, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairin sa, amin.